Sai ka rubuta kamar haka: walaƙad hammat bihi. So idan kuka tsaya kuka duba a wato kan wannan aya, walaƙad ham, to wajen minjayen nan za ka buɗa shi. To mat bihi, wannan hakurin shi ma za ka rubuta, za ka buɗa shi sosai shi ma kamar yadda kuke gani. Gashi nan idan kuka tsaya kuka duba, za ku ga cewar an sa a kowanne ismuka ko ismuhu, kowanne daga cikinsa kenan. Wato a nan gurin abin da muke nufi, muna nufin cewar idan ka tsaya ka samu allo da tawada da ka tsaya ka rubuta shi, to a nan gurin inda ka bubbuɗa ana da buƙatar sunan wanda za ka mallaka ake so ka sanya. Kamar yanzu misali, saurayi ne kai, kana so ka mallaki budurwanka, so sai ka samu sunanta sai ka sanya a ciki.